Zan kira ka, na ga wata cika, ina zuwa. Ina ji ba baby, gaskiya kin haɗu. Ni ma ɗan na ɗan zo wajen abokina nan, to kuma na bada mota ta wajen wanki, sai na yanayin yanda naga kina tafiya, na san gaskiya ba a cewa komai. Na ga bai kamata shiru ba, duk da ban fiye zama a Najeriya ba, kamar kwana ɗaya biyu za ka ga yawanci kamar da kin gajiya daga America na da kuma ina tunanin da sati ma zan yi tafiya. To kai ba a cewa kuma kin haɗu yanda ya kamata. To na ce ko zan ɗan taka miki ne.
To, babu damuwa ba.
A'a, ba ya kamata in taka.
Ina ji kamar zan iya samun mota da dai kai ni inda ya kamata.
To ai To ai kin ga da yake mota na ba a gama wanki ba, amma mu samu ko napep ne mana. Mu samu ko napep sai in ɗan rage miki hanya, ko ba haka ba?
Keke napep kuma?
Eh mana, to ai idan ka wannan mu ɗan yi maleji, kin gane, mu ɗan faɗa. Ya ɗan zagaya da mu ta nan baya mana. Ina baki labari baby. Ba in ba za ki ba, ba zan manta ba. Wani lokaci da na tafiya na je Saudiya. Kin san abin da zai baki mamaki? Daga Saudiya zuwa nan Najeriya duka gangara ce. Daga Saudiya in zaki zo Najeriya gangara ce, saboda da kin hau jirgi idan ya shigo gangara lu kawai sai da ki ganki a Najeriya. Da a ce kamar daga mota ne zaki zo Najeriya, to ko babu mai baki tayar ba ita ba. Kina cire ta a handbrake kika sake ta har Najeriya za ta, saboda gangara ce.
Ikon Allah, ni ba ban taɓa zuwa Saudiya nan ba.
Ai da kin san ina yin safarar blouse ne daga Chicago zuwa Saudi Arabia, daga Saudi Arabia zuwa Burtaniya. Ai nan dan kasuwa ne na ƙasa da ƙasa, baki sani ba. Masanin tattalin arzikin Najeriya kenan. In dai kina ji ana cewa Dr. Ƙauren Mata, to ni kaɗai ne duk Najeriya. Shugaban ƙasa lokacin da muka je ya riƙe hannuna, na riƙe hannun shi, ya ce good job, ya ce ka iya kasuwanci Ƙauren Mata, na ce wannan yawwa ne da ke nan yayi nan yayi. Sako mana zuwa. Wallahi ina gaya maki gaban ɗan Najeriya ɗin nan fa akwai zafin rana sosai. Baby, ɗan bashi kuɗin da yake kin san ni guri na nan babu kuɗin Najeriya, gaba ɗaya duk dala ne.
A ba ina amfani da dala ai.
Ah, baby, an samu matsala, kin san na ga miki na dawo daga America na manta dala ta a mota.
To yanzu ya kenan?
Kawai yanzu iya ATM ne a jiki.
A to kuwa.
Ya rage.
A to ai banda abin ka ina da POS ko zai kawo a sa a cire musu kuɗin su.
Ah?
Eh mana, POS.
Me keke napep ne da POS?
A'a. Kamar ya ba gashi ba kana gani? Ha ba da Allah.
To gashi.
A to ai kai wannan haukan banza haukan wofi. Ƙarya banza ƙarya za ka kai ma nan gurin?
Me ya faru?
Bayan ka san ATM ɗinka yayi expire.
La ha'ila.
Duba ki gani baby, me na yayi expire? Ko ba shi ba ne ba ki gani. Ka san dama yayi expire da gani ka san ba yake da
Hello? Ah, ba na jin ka, san da yake ina na dawo Najeriya ne. Ga zafin rana to ina
To jama'a masu son kallon fima-fimanmu, a danna mana subscribe da zarar ka kalla bidiyo da ke cikin channel ɗin nan. Kana kuma sai ka danna ƙararrawar sanarwa, ga zarar mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai.
Production.